Na ƙarshe, mun kai kusan wata ɗaya ko sati 2 muna ta maganar za mu nemi wata ƙware-ƙwarewar gudunmawa. Akwai wata mota nan muna ɗan fita wa'azi sai muke ganin ta ana fakawa. Sharon ce ko ma Suleiman? Kamar wasa sai nake cewa kaga yanzu ta ganin ta wannan motar ta ishe mu, an ɗora mata roba ko? To ƴan uwa dai sun ta ba da shawarar motar nan dai tana nan, ko ɗazun mun tambaya kuma mun sa an ɗau hotonta an yi abubuwa, za a yi editing za a gyara. To za mu buɗe neman taimako na sayan mota na da'awa. Jiya mun zo mun yi karatu, shekaran jiya Asabar, wallahi muka tafi daga nan muka wuce gurin wa'azi. Daga nan zuwa gurin sai da muka ba da 25, muka ce idan maka ya dawo ya ɗauke mu can wata rigar Fulani. Wallahi malam, kowa haka ya watsa ya bar mu. Mu ba mu da abin hawa. Mu yi ta jiran direban bai dawo ba. Mu yi ta kiran shi a waya. Wannan ya sa muka ƙarfafa, eh? Sai daga baya su alaran mama su ta tafiya a kafa. Ya tafiya alaran ma a kafa, ina ga ya kusa daga nan zuwa impresi din can. To da haka jama'a, wasu gayyatocinmu da ake, wasu gurare da muke yawan fita, wani lokacin dole ta sa ba ma iya fita wa'azi. Babu abin hawa. To kuma wani abin in an ce mutum ɗaya biyu ba, za ka ga zai wahala. To amma muna ganin inda za mu haɗa kai muna iya siya, kuma muna iya yi. Da wannan muke neman, da wannan damar muke neman cewa za mu buɗe neman taimakon sayan wannan mota ta da'awa. Da mun yi magana da masu motar, motar ta kai kusan miliyan 2, ga Malam Suleiman da shi ya tambayo kuɗin motar. Kuma an duba mota gwargwado, in Allah ya da buƙatar mu za ta biya. Motar nan dududu ba ta wuce miliyan 3 ba. An saya miliyan 2 da dubu 500 bai sayar ba, an saya da 700 bai sayar ba. Muna sa ran ila 2.8 in Allah ya da zai sayar. Sannan kuma kaga sai mu canza tayoyi, tunda irin wanda ake kawo daga waje ɗin nan ne haka Belgium ake ce mata komi, sai a canza tayoyi sai kuma a ci gaba da harkoki na da'awa. To a taƙaice yanzu muna da buƙatar inda a ce za mu samu mutum ko da 200 ko 300 wanda za su iya ba mu ko da naira dubu goma goma ko dubu biyar biyar. Inda za a samu dubu biyar biyar, mu samu mutum 200, kusan miliyan 1 ne fa. To da za a yi dubu goma goma kuma kaga miliyan 2 ta haɗu. Kuma haka za a iya haɗa ta. Eh? A'a, ga Allah muke nema wallahi wallahi. Insha Allah. Da haka ƴan uwa muna buƙatar adadin wanda mutanen da mutumin da zai iya ba da 5,000 da wanda zai iya ba da naira 10,000, sai mu shiga cikin lalurar mu ga abin da Allah zai yi. Sannan kuma za mu rubuta leta ta musamman mu keɓance waɗanda muna ganin suna iya bayar da sama da haka.
Akwai hali shehi da
An gane? Eh?
Akwai hali hadda halarci ɗin da ake yi.
Yawwa. Wannan kenan. Sannan na biyu, bayan mun yi wannan, idan kuma akwai wanda yake ganin yana da wanda ma zai iya sai mana kawai, ba sai an nemi taimako ba, shikenan. Yanzu masu bin mu kawai a Facebook da TikTok da waye, mutum 200 nan da kuɗi na faɗo ba kowa ba ne. Karatun sai mu yi sama da mutum 100,000 masu kalla. Inda kowa zai bayar, wallahi ko mota miliyan 10 muna iya siye. Wallahi malam. Da haka in kuma mu samu wanda zai iya ɗau zuwa isaya kai tsaye, isaye mana ba tare da wato ainihin an nemi taimakon ɗaiɗaikun mutane ba, falillahi alhamdu. Wannan yasa za mu ba da nambar waya, za mu ba da account number ga waɗanda suke nesa. Malam Suleiman, number ka zan bayar. An gane ko? Yawwa. To karanto min ita da waya ta na nesa. Yawwa, shi ne kusan wakilin ma a ɓangaren motar. Kuma shi yi magana da masu mota, kuma shi ika tambayo mota. Da haka wanda yake son yi alaƙa da motar kai tsaye ba da mu ba, ko ta social media ko waɗanda suke sauraron mu, to da Allah sai yi magana da shi Malam Suleiman, insha Allah ta wannan hanyar, ta wannan ainihin number. Awal ka shirya account kafin na zo. A yawwa, 08032104177. 080 shine 080 kenan. 08032 104177. Wannan shine Malam Suleiman da ke zaune a nan Kado, kuma shi yaka tambayo mana kuɗin mota. Wanda yake so yi magana da shi kai tsaye zai ji yadda ai da masu mota. Allah ya ba da ikon taimakawa. Sannan za mu ba da account guda biyu wanda kuma zai iya turo da saƙon ta kafar yada labarai insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Za mu ba da account ɗinmu na da'awa da kuma account ɗina ni karan kaina, wanda duk zai yi magana insha Allahu. Akwai account ɗinmu shine shi ma 8296 08498, 82, 82 kenan, sai 99608498. Wannan shine account ɗinmu, Albayan Da'awa Foundation. Muna nan a injin Moniepoint insha Allahu ta'ala, banki na Moniepoint. Sannan kuma sai account ɗina zai zama Access Bank ne. Akwai 14 14 kenan, sai 75 72 75, aka yake ko Awal? Yawa, 14 sai 44, 14 44 kenan, 75 72 75 ƙarshe. Access Bank ne. Ta iya wani wancan bankin ba zai iya sa saƙo a cikinsa ba, shi kuma wannan insha Allahu yana da nauyin da zai iya yi. Sannan Awul, ya kamata ka ba da namba ka kai ma sakatare wanda zai magana da mu kai tsaye, sai shi kuma yi magana da sakataren mu insha Allahu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki idatar da mu. Akwai nambar shi ɗan uwa, shine 09066 59 5172. Wannan insha Allah duk wanda aka kira insha Allah za a yi magana da su. Muna kuma tawassuli da waɗannan ibadoji da wannan ayyuka da muke, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu abin da za mu sayi wannan mota. Allah kuma ya hore mana, Allah ya azurta mu da waɗanda za su sa dukiyarsu cikin wannan al'amari. Sannan kamar shi ma Suleiman wanda zai iya ba da kuɗin, mun ba da izini kai tsaye, shi ma za a iya bashi wani abu wanda zai bashi kuɗin kai tsaye, za a iya bayar da kuɗi ta hanyar sa. Amma dai ga adadin mutanen da muke buƙata, kuma duk abin da ya samu za mu zo mu yi bayani. Kuma ka roƙa mana masu mota su ɗan ƙara ɗaga mana ƙafa, don ko yau an je da motar Suleja da cinikin Allah ya yi da an sai da ita. To amma dai in Allah ya da motar nan rabon mu ci. Kuma wasu na ganin kamar ba za mu iya sayan mota ba, wallahi sai mun sayi motar nan da yardar Allah insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.